سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna Laraba 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, daidai da 13 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu, ya karɓi dukkan ibadunmu, albarka sayyidina Rasulullahi. Akwai tambaya kace ko?
Na'am.
Na, me ce tambaya?
Na'am, mai tambaya cewa yake mutum ne bayan ya yi azumi an sha ruwa, sannan kuma sai ya je yi misali wani abin da bai dace ba, ko bidiyo ne ya kalla dai wanda bai dace ba haka, sai ya inzali, sai kuma ya je wanka bayan haka kafin lokacin yin sahur. To shi ne ke tambaya mai hukuncin abin da ya yi.
Allah sauƙi. To, azuminsa lafiya lau, ba abin da ya shafi azuminsa. In na fahimci tambayar, bayan ya yi buɗe baki ya kai azuminsa, sai kuma ya je yana kalle-kallen abubuwan da suka shafa na batsa, wanda wannan suka ja mashi har mani ya fita daga jikinsa. To kuma daga baya ya je ya yi wanka, bayan ya yi wanka sannan kuma lokacin sahur ya je ya sahur, ya ɗauki wani azumin. Azuminsa yana nan lafiya lau, amma dai ya zama mai saɓo, domin Allah ya gaya mana inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciyarka duka Allah ya baka su ne amana kuma don ya jarraba ka. Don haka idan ka saba wa Allah da su, Allah zai maka hisabi kuma Allah zai tambaye ka dan me kai je kai sabo da wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Sannan azumi, kamar yadda ake faɗa, ba wai iya barin ci da sha kaɗai ba ne azumi. A'a, barin dukkan wani abu na saɓon Allah yana daga cikin azumi. Don haka ya kamata mutane su kiyaye, ba ma cikin azumi ba, shi kalle-kallen abubuwa marasa amfani, musamman yadda yanzu zamani ya zo da mutum ko bai niyya ba ma lokacin sai ya gani. In dai kana bibiyar kafafen sadarwa, to ya kamata a dinga taka tsantsan. Wannan kuma shi yasa ake son a yawaita istighfari, saboda akwai saɓon da mutum zai ya sani, akwai abin da zai bai sani ba. To amma kana yawan istighfari sai Allah ya yafe maka gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna musu ya manzan Allah, ko kuma ka ambata musu ya annabi Muhammadu, yayin da Allah Ubangijinka yake faɗa ga mala'iku, yake ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya wato halifa na a bayan ƙasa. Ma'ana halifa wanda zai ringa yin wasu abubuwa a madadinka. Saboda haka Allah ce zan sa shi a bayan ƙasa domin ya ringa zartar da hukunce-hukunce a tsakanin wato ainihin halittata. Don haka wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ga mala'iku. Wannan ya nuna mana cewa ashe mala'iku suna nan tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, suna ta tasbihi, suna gode wa Allah, suna yin abubuwa da suka shafi ibada. To shine Allah ce to a gaya musu kuma sannan zai sa kuma halifansa a bayan ƙasa. Kaga kenan ba a cikin su za a ɗauki wanda za a sa halifan ba. Qalu, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Allah ya ka sanya wanda zai ringa ɓanna a bayan ƙasa ya ringa zubar da jini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, bayan mu gashi muna tasbihi muna gode maka, muna subhanallahi wa bihamdika, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka da abin da bai dace da kai ba. Qala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba, ni na san dalilin da yasa zan sa shi a matsayin halifanci. Abin tambaya a nan, ya aka yi suka san cewa idan aka sanya Annabi Adamu a bayan ƙasa ya zama halifan Allah, da shi da yayansa za su ringa zubar da jini suna yin abubuwa na saɓo? Wannan shine abin da ya kamata mu tambayi kanmu. To abin da yasa suka faɗa haka abu ne da suka riga suka sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wasu halittu. Wasu malamai masana suka ce Annabi Adamu kakanmu ba shi ne Adamu na farko ba, da can an taɓa yin wani Adamu, shi ma aka halicce shi, su mutanen shi suka zo ya haifi ‘ya'ya suka ringa ɓanna suka ringa zubar da jini, a ƙarshe Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Wasu kuma masu tafsiri suka ce a'a, su aljanu su aka fara halitta kafin halicci ɗan adam. Da aka halicce su sai suka dinga yin abubuwa na saɓan Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka sai Allah ya sa aka kore su, aka saukar da su akan duwatsu da dajijjika. To wannan abin da mala'iku suka sani shi sa suka ce wa Allah, ya za ka sanya wanda zai ringa sabo a bayan ƙasa, yana zubar da jini, yana kaza, yana kaza, bayan mu gashi muna tasbihi muna gode maka? Sai Allah ce ai ni na san abin da baku sani ba. Na haka tunda Allah ya gaya masa haka, to su mala'iku dama ba sa saba wa Allah. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala kuma abin da ya niyya yi shi yake yi, babu mai hana shi, babu mai sa shi. Don haka tuni Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah ya halicci Annabi Adamu daga sassan ƙasa daban-daban. A ɗauko ƙasa ja, a ɗauko ƙasa baƙa, a ɗauko ƙasa rairayi, haka dai Allah ya cakuɗa ƙasashe daban-daban inda za mu rayu a kai gaba ɗaya. Sai Allah ya sa aka kwaɓa Annabi Adamu da wannan ƙasar, gashi nan halitta ta mutum kamar yadda Allah ya so, amma babu ruhi da zai iya motsi a cikinsa. Shine Allah ke cewa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Sai Allah ya sa sai muka busa mishi rai daga gare mu. Ina fata ana ganewa. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Suna tambaye ka game da ruhi, rai. Sai ce ai ruhi yana daga cikin lamarin Ubangiji na. Daga cikin malamai muhaqqiqai musamman ahli tasawuf suka ce shi wannan ruhin da aka sa a jikin ɗan adam to shine kuma ya tashi ya koma nafsu. Da haka tsakanin nafsu da ruhu duk abu ɗaya ne. Illa iyaka idan nafsunka ya zama ammara bisu'i, To shikenan sai ya ja ka zuwa ga aikata saɓo. Idan kuma ruhinka ya zama wato yana sa ka ayyuka na alkhairi, ya rinjaye jikinka kenan, to daga nan sai ka zama mutumin kirki, sai ya zama kana siffantuwa da mala'iku wajen yin ibadar Allah, domin ruhi gare ka, su mala'iku ruhi gare su. Sannan su mala'iku za mu ji an ce mala'ika guda ɗaya ya cika duniya, ko ba a faɗa? To amma kuma sai mu ji kuma a cikin hadisi Annabi sallama ya faɗa mana, misali kamar Suratul An'am, an ce da aka kawo Suratul An'am sai da mala'iku 70,000 suka rakota. To ya aka yi mala'ika ɗaya zai cika duniya, sannan kuma mala'iku 70,000 kuma sun shigo duniya sun kawo wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani? To abin da ya kamata mu sani shine su mala'iku haske ne. Misali yanzu kamar cikin masallacin nan gaba ɗaya, da za a kunna ƙwai ƙwaya ɗaya zai haska masallacin duka, ko ba haka ba ne? Kawo ko ina kuma za a ga hasken. Amma da za a sa kuma ƙwayaƙwaye guda 1000 a cikin masallacin, sai dai mai ya ƙaru?
Haske.
Haske ya ƙaru, amma kowa zai samu inda za a sa shi. To haka mala'iku suke, guda ɗaya zai cika duniya, amma da za a sa mala'ika miliyan ya shigo duniya kuma zai shiga, sai dai haske ne kawai zai ta ƙaruwa. Saboda haka su mala'iku haske ne, shi sa aka ce su mala'iku alheri ne zalla da su da annabawa, dan ba sa saɓo. Shi kuma ɗan adam yana da fuska biyu, akwai ɓangaren alheri, akwai ɓangaren sharri. Su kuma shaidanu sharri ne zalla. Ina fata ana ganewa. To idan ɗan adam ya siffanci da siffa ta mala'iku wajen bin Allah da bautawa Allah da kiyaye dokokin Allah, sai ya zama ruhinsa ya rinjaye shi. In ya zo mutuwa sai Allah ya ɗauke ransa. Shi ne Allah ke cewa ya ayyata nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Allah ka sa mu a cikin wasu. Idan kuma ɗan adam ruhin shi bai samu abin da ya kamata ya samu na tasbihi da karatun Qur'ani da tsoron Allah da zikiri ba, dama shine abincinsa, sai ya zama jikinka ya rinjaye ka, kullum ƙoƙarinka za ka biya buƙatar jikinka. To shikenan sai mutum ya zama makaskanci, wani ma ya zama fasiki, wani ya zama kafiri. Saboda idan aka binne mutum a kabarinsa sai a janye nafsinsa sai ta ƙasa, sai je a ta mishi azaba, wanda duk manzo Allah ya tabbatar da wannan. Don haka sai suka ce lalle ya Allah, ya zaka sanya wanda zai ringa banna a bayan ƙasa yana zubar da jini? Sai Allah ce na fi ku sanin abin da, wato na san abin da ba ku sani ba. To sai Allah ya halicci Annabi Adamu daga abubuwa daban-daban na ƙasa. Da ya sa da ya halicce shi, wa allama Adama al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da sunaye ga Annabi Adamu. Ina fata ana ganewa. Aka ce sunayen abin da za a ci da abin da za a sha da abin amfani, irin su faranti, su cokali, su ruwa, su wuta, su duk abubuwa sunaye gaba ɗaya Allah ya san da Annabi Adamu. Ina fata ana ganewa. Sun ma'aradahum alal mala'ikati, bayan ya sanar da shi sai kuma ya bijiro da wa'annan abubuwan gurin mala'iku. Faqal, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labarin sunayen wa'annan abubuwa ga sunan, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne a bisa faɗin ku cewa ko kun fi Annabi Adamu, saboda ku aka fara halitta kafin shi. To mala'iku ba sa saba wa Allah. Sai suka ce subhanaka, qalu subhanaka, suka ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah Tabaraka wa ta'ala, la ilma lana illa ma 'allamtana, babu sani a gare mu, ba mu san komai ba, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimu, domin kai ne masani, cikakken masani, alhakimu, kuma kai ne mai hikima a cikin dukkanin abin da ka halitta. Ana ganewa ko? Idan muka kula, Annabi Adamu alayhi salam da Allah ya san da shi wa'annan abubuwa, sai kuma ya ce wa mala'iku to bismillah ku gaya musu suna wa'annan abubuwan. Su kuma sai zama ba su yi jayayya ba, suka ce ai ba abin da muka sani sai abin da ka sanar da mu. Suka mai da lamarin su zuwa ga Allah. Abin da ake so ga ɗan adam, ga kowa, shine miƙa lamari zuwa ga Allah akan duk abin da ya taso maka. Idan ka miƙa lamarin ka zuwa ga Allah, to sai Allah ya kawo maka mafita. To sai Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. To ya kai Annabi Adamu, tunda ba su faɗi sunayensu ba, sun miƙa lamari zuwa gare ni, to kai ka ba su labarin sunayen wa'annan abubuwan. Saboda haka Annabi Adamu sai tashi sai ringa faɗa, wannan kaza ne, da shi ake kaza, wannan fatanya ce, da ita ake noma, Wannan kwano ne da shi ake cin abinci, wannan kaza ne. Haka Annabi Adam ya ringa musu bayani. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen abubuwa, qala ta'ala lahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu, alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni ne masanin abin da yake ɓoye a sammai da ƙasai, wa a'lamu ma tubduna, ni ne na san abin da kuke bayyanawa daga faɗin ku cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha, da kuke cewa za a sanya wanda zai banna bayan ƙasa, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa na cewa ba a halicci wata halitta mafi girma zuwa gare ku ba, to ni na san abin da yake bayyane, ni kuma na san abin da ke ɓoye. Saboda haka tun daga nan sai Annabi Adam ya zama shine shugaba a cikin mala'iku. Gashi sun riga shi zuwa duniya, su aka fara halitta, amma ya zama kuma shine shugaban su. Me yasa? Saboda ilimi. Shi yasa duk wanda Allah ya bawa ilimi, to Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kasira. An ce Annabi Sulaimanu zabi aka bashi, kana son ilimi ne ko kana son mulki ko kuma kana son kuɗi ne? Annabi Sulaiman sai ce, a ina son ilimi, a bani ilimi. Da aka bashi ilimi, da wannan ilimin sai ya zama mai mulki, ya mallaki kowa. Da wannan ilimin kuma sai ya kuɗi, ya tara kuɗi fiye da kowa. Da haka ake son duk mutumin da yake son ya samu zuri'a mai kyau, ya yi ƙoƙari in ya haifi ‘ya'ya ya tsaya musu akan ilimi. Kuma ilimi kada ka yadda ka ga tsadar shi, dan ba za ka san ilimi yana da tsada ba sai idan wani jahilin ya maka wani abin, za ka san cewa lallai ilimi ashe abu ne mai tsada. Babban abin da yake ba matsala shine wani lokacin mutane kuma a bisa al'adar mu mafi yawanci ba ma son mu tsaya wa 'ya'yanmu su yi karatu. Mafi yawancin wani ma sai dai ɗan shi ya je ya nemi karatu da kansa. To kuma ilimi ba haka yake ba, wajibi ne sai ka nema wa ɗanka malami, domin idan baka nema mashi malami ba, shi malami kaifa ma yakunu marabbi yakunu marabba. In ka bar ɗanka ya nema wa kansa malami, to zai kwaso ɗabi'a wannan malamin. Su kuma malaman kala biyu ne. Akwai malamai na Allah wanda suke shirwa zuwa ga Allah, allazina yadulluna ala ta'atillahi ko wa yahdharuna min ittiba'i shaytan. Akwai kuma wato malamai wanda suke halifofin shaidan ne. Ina fata ana ganewa. Zaka ji da karatun da komai, a karanta Qur'ani a komai, amma halifofin shaidan ne. Dan ba abin da suke haifarwa a cikin wato al'umma sai ɓanna, sai raba kan al'umma, sai saɓan Allah, sai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Da haka idan baka nema wa ɗanka malami ba, kasa ya je ya nemo da kansa, to kakai mamakin duk abin da zai faru. Na taɓa samun wani mutum da yake kuka akan ɗansa, ya je ya yi karatu, ya yi ilimi, amma yana dawowa abin da ya fara mishi ne sai mishi, baba, wannan fa abin da kake na addinin gaba ɗaya kai mushriki ne, kai ɗan bid'a ne, kai ba mutumin kirki ba ne, babanka ya mutu a banza. Shi ɗan yake gaya wa uban shi, yana zagin kakan shi, yana gaya wa uban irin wannan abubuwa. Uban hankalin sai tashi, ya ce, wannan ina ka je ka kwaso wannan karatu? To kaga inda a ce shi ya neman mishi malamin da ya dace, ba shi ya je nema kansa malami da kansa ba, ba zai kwaso irin wannan ba. Kuma ya kamata mu sani ‘ya'ya amana ne a gare mu. Akwai jaraba da Allah yake wa mutum, ko da ka ba ɗanka malami, ka yi duk iyayen da ka iya, zai iya zuwa kuma a kasuwa ko a hanya ya zai haɗa wasu ɓata gari su ɓata shi, wannan kai ka fita. Ina fata ana ganewa. Amma dai matakin farko wajibi ne ka nema wa ɗanka yadda zai ilimi, saboda ilimi da shine Allah ya fifita Annabi Adamu akan mala'iku, da shine kuma a nan duniya ma Allah yake fifita mutane sashinsu da sashinsu. Da yawa idan ka ga mutum da kuɗi, ba za ka samu akwai wani ilimi da ya sani shi ma, ko da na kasuwanci ne. A taƙaice dai ilimi shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala fifita Annabi Adamu akan mala'iku, kuma ya gaya musu cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza. Daga nan ka sallama suka miƙa wuya, dama kuma su ba masu jayayya ba ne. Sai Allah ya ce mai
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka al jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minadh zalimin. Azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna habidu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya ci gaba da gaya mana abin da ya faru tsakanin mala'iku da Annabi Adamu. Yanzu dai mala'iku sun gane Annabi Adamu Allah ya ba shi wani ilimi wanda su ba su da shi. Don haka Allah sai ya ce wa izu qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sai muka ce wa mala'iku to gaba ɗayan ku ku yi sujjada ku gaida Annabi Adamu. Shine malam ya ce sujuda tahiyyatin bil inhina, sujjada ce ta gaisuwa ta sunkuyawa, ba sujjada ta bauta ba. Domin ita sujjada ta bauta shine mutum ya ƙudire a ransa yana bauta wa wanda ya yi sujjada ɗin. Amma tsuguno ko durƙusawa wannan ba a kiran shi sujjada kamar yadda wasu suke siffantawa. Ita sujjada ko a tsaye kake, a tsaye ƙiƙam, idan kai da niyyar kana bauta wa wani to ka zama kafiri mushriki. Ina fata ana ganewa. Amma dan ka durƙusa ka gaida mahaifinka ko babanka ko ɗan uwan mahaifinka ko wani mai girma, wannan ba sujada ba ce, domin girmamawa ce kake masa a zuciyarka ba da niyyar kana bauta masa ba ne. Na haka su ma nan mala'iku Allah ya ce su sujada su gaida Annabi Adamu, amma ba sujada ta bauta ba kamar yadda ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasajadu illa iblisa, gaba ɗaya sai suka bi umarnin Allah suka yi sujada ga Annabi Adamu ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Illa iblisa, sai dai iblis, shaidan kenan. Kana min aljinni fa fasaka an amri rabbih, dama shi ya zama shine Abul jin, shine uban aljanu. Shi sai ya ƙi yin sujada. Me yasa ya ƙi yin sujada? Allah ya ce wastakbara, yayi girman kai. Wa kana min kafirina, ya kasance dama shi yana daga cikin kafirai. A cikin ilimin Allah ya san shi ɗan kafiri ne, ba zai wa Annabi Adamu sujada ba. Wannan shi yasa malamai suka ce abin da aka fare wa Allah sabo a bayan ƙasa gaba ɗaya shine girman kai. Shi yasa girman kai Bahaushe yana cewa rawanin tsiya. Duk wanda ya sa girman kai to za ka samu a rayuwar shi baya zama komai, kuma ba a yin komai da shi. Sannan girman kai yana da illoli da yawa. Kuma girman kai yana daga cikin halayyar da shedan ya yi, sannan kuma yana daga cikin halayyar da shedan ya fi son ya ga ɗan adam yana yi. Girman kai kuma yana da nau'i daban-daban. Akwai wanda girman kansa ilimi ne Allah ya bashi, don haka sai wannan ilimin ya sa shi girman kai, ya ringa rena mutane, yana ganin kowa a banza, yana kallon mutane ai kowa jahili ne, shi ya fi kowa sani. Allah ya tsare mu da wannan. Akwai wanda shi kuma girman kansa kuɗi Allah ya bashi, saka in ya ga yayi kuɗi to sai ringa rena mutane, yana ganin kowa a banza, kowa bai isa ba. Akwai wani kuma girman kan nasaba yake da ita, shi dan wane ne, naka yana jin kansa shi wani ne. Wani kuma kyakkyawa halitta Allah ya bashi, wani kuma Allah ya bashi iya kwalliya da ado. Duka wani abubuwa suna sa girman kai. Haka ɓangaren mata akwai da ga kyau Allah ya bata, sai zama tana girman kai, tana wulaƙanta mutane. To girman kai kowane iri ne, wato ainihin ba shi da kyau, domin halin shaiɗan ne. Amma kuma akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai.
Ina fata ana ganewa. Don wani abin ba girman kai ba ne. Dan kada ya zama Allah ya baka wata daraja, kai kuma ka mai da kanka wani shashasha, ka mai da kanka wani soko, kawai ko ina ka zama ga kanin, wato ka zama wani bankaura, suna wani gari ko kawai duk inda ka shiga, ka san kowa mata ma akwai wanda zaka ga duk wanda ta gani a hanya, a wani ina kwana, wani ta zama kamar ta ballagaza, to wannan ta wulaƙanta kanta. Abin da ake so shine idan Allah ya baka wata baiwa, to ka zama mai kamun kai, mai kuma riƙe mutuncinka, amma kada ka wulaƙanta kowa, kada ka ɗaga kai ga kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi me girman kai, sai ce shi girman kai shine ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane. Shi mai girman kai duk inda za ga mashi gaskiya Allah ba zai yarda ba. Na biyu kuma zai ringa wulaƙanta mutane, wannan shine girman kai. Amma girmama kai wannan abu ne mai kyau. Kada ka wulaƙanta kanka, kada ka je inda ba a gayyace ka ba, kada ka ringa mutane shishigi, ka je ka jawo kanka kaskanci, duk wannan abu ne mai kyau. Don haka girman kai dai shine hali na shedan da ya ga Annabi Adamu. Malamai suka ce sabo na biyu da aka saba wa Allah da shi shine kwaɗayi. Domin da Allah ya ce la taqrabu hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiya, kada ku ci. An gane? Sai Annabi Adamu sai kwaɗayi ya ja shi, sai ya ci wannan abin. Abu na uku da aka saba wa Allah da shi shine hassada. Akwai Kabila, akwai Habila, duk 'ya'yan Annabi Adamu ne. Da Annabi Adamu ya haifi 'ya'ya 'yan biyu, 'yan biyu, 'yan biyu har su 20. Annabi Adamu haihuwa 20 da shi da Hawwa'u. Aure aure. An gane? Kaga 'ya'ya nawa kenan? 40. Da aka zo duniya bayan an haifi 'ya'yan nan gaba ɗaya, domin haihuwa ɗaya suka yi aljanna, mace da namiji, da Kabila da 'yan uwarsa. Da aka zo duniya, da Habila da 'yan uwarsa, da aka zo duniya sai aka haifi Kabila da 'yan uwarsa, sai kuma aka ci gaba da haifar mutum bibbi bibbi, aure aure. Sai kuma a ƙarshe aka haifi Shisu, shi kaɗai aka haife shi saboda mai girmamawa ga Annabi Muhammadu, saboda ta tsatsansa Annabi Adamu zai, Annabi Muhammadu zai bayyana. Da haka shi Annabi Adamu tun daga zamanin Annabi Adamu Allah tabaraka wa ta'ala yake tattalin girmama Annabi Muhammadu. Shi yasa bai haɗa shi da kowa ba. Haka kuma Annabi ya ringa fitowa daga wannan zuwa wannan har zuwa kan Abdullahi. Ba a taɓa samun wani mutumin banza ko mazinaci a cikin kakanni da iyaye na Annabi Muhammadu ba. To da haka shi wannan ƙabilan sai Allah ya umarnin ya auri ‘yar uwar Habila, shi kuma Habila ya auri ‘yar uwar Ƙabila. Sai Ƙabila ya ga ya za a yi shi da aka haifa a aljanna da shi da ‘yar uwar shi, wannan kuma haife sa a duniya, haka za a ce ya haifi ‘yar duniya, shi ba zai aure ta ba. Aka yi aka yaƙi, a ƙarshe sai ya kashe Habila saboda baƙin ciki da hassada zai auri mai ‘yar uwarsa da aka haifa a aljanna. Daga nan sai ya zama shi ma farkon wanda ya fara sunnanta kisa. Ko yau aka yi kisan kai sai an raba zunubin kisa biyu, an ba Ƙabila kashi ɗaya. Kaga wannan ya tara abu da yawa. Allah ya kiyaye mu. To saka duka wannan sabo na Allah da aka yi wa Allah gaba ɗaya, Allah ya tsare mu da su. Wa'inda ko muke yi ko mun sani ko mun sani ba, Allah ya yafe mana. Sannan girman kai yana da wata illa. Da yawa mai girman kai yana yi bai san yana yi ba. Shine illarsa. Shi yasa ake son ka ba da ƙofa ga kowa. Idan kana girman kan baka sani ba sai an karar da kai, a ce wani mutane ana kuka da kai akan kaza kaza, sai ka gyara. Idan kuma ka ƙi yadda, to girman kai ya tabbata. Dama Annabi ya faɗa ko, ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane shine girman kai. Saboda haka a taƙaice dai Annabi Adamu sai kowa da mala'iku suka yi masa sujada illa Iblis aba wasaka ba dai girman kai wa kana min kafirin. Wa qulna, sai maka ce ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, uskun anta wa zawjukal jannata, da kai da matarka ku zauna a cikin aljanna. Idan aka ce uskun wa zawjukal jannata ya wadatar, domin aka ce uskun ai a fi'ili amri ne ko? To ko ba ce anta ba, akwai antan a cikinsa, amma saboda ƙarfafawa da takiri na zamiri sai Allah ce uskun, ka zauna, anta kai, wa zaujika da matarka, aljannata a cikin aljanna, ita ce Hawwa'u wadda aka halicce ta da haƙarƙarinsa na hagu. Domin Annabi Adamu da aka halicce shi sai zama shi kaɗai ne a cikin mala'iku, babu wani mai sifa irin tasa, yana cikin damuwa. Da Allah ga ya damu ya kwanta yana bacci, sai aka ɗauki haƙarƙarinsa na hagu ɗan karkataccen nan, sai aka halitta mishi mata sanɓaleliya mai kama da shi, girman su ɗaya, idan su iri ɗaya, kansu iri ɗaya, hannunsu komai iri ɗaya, sai ɗan bambancin halitta da take da shi da shi. Ina fata ana ganewa. Sai aka yana farkawa daga bacci kawai sai Allah ya sa mashi santa Da son kusan tsakanin mace da namiji. Shi yasa za ga duk wanda ka ji ya ce zai kawo maka ilimin koyon yadda ake jima'i, to kawai ɗan iska ne. Yana so ya kawo mutane, ba an ce za a kawo kwanakin ba a Najeriya ba, ana so a koya mutane iskanci ne kawai. Amma yana daga cikin ilimai guda bakwai da Allah yake hore wa ɗan adam wanda ba sai an koya mashi ba. Ko mutum daga sama ya faɗo, in dai lokacin isa aure ka aurar da shi, ka haɗa shi da matar, rabu da shi, shi ya san yadda zai da ita. Ilhama sai Allah zai sa mashi. Tun daga haihuwar mutum, ana haihuwar shi za ga ya kama tsotsan hannu. Wa ya koya mashi? Ga dabba ita ma. Ba wanda zai koya yaro yadda ake tsotsan nono. Ba wanda zai koya mashi abinci, sai a ringa bashi, amma ba za a koya mashi yadda zai tauna ba. Ba za a koya mashi yadda zai bawali ba. Ba za a koya mashi yadda zai bayan gida ba. Ilimin makane guda bakwai wanda duka Allah ya ba ɗan adam, da ƙarshe su ne har ilimin saduwa. Ɗan adam duka wannan haka Allah yake halitta shi. Don haka Annabi Adamu sai Allah ya sa mishi sha'awarta, don haka sai Allah ya ce kada ka taɓa ta har sai ka ba da sadakinta. To a nan ne malamai suka ce sadakinta Allah ya ce kai salati ga annabi salati guda 10. Wannan shine asalin da zaka ji malamanmu idan aka yi sallah sai a ce salati 10 ga annabi. Asali ya ɗauko. Wasu kuma suka ce a'a, salatin annabi ɗaya yi shine zama sadakin Annabi Adamu da Hawwa'u. Wasu kuma suka ce sadaki 25 yayi. Ala ayi halin dai salati ga manzon Allah shine zama sadakin Annabi Adamu zuwa ga Nana Hawwa'u, Allah ya ƙara mata yadda. Tunda a lokacin ai ba kuɗi ba, tana ba da kuɗi ko? In kuma akwai kuɗin ma ai kuɗin duka nasu ne. Saboda haka sai Allah ya ce to kai da matarka ku zauna ku ci gaba da zama da rayuwa a cikin aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma. Ku ci duk abin da kuke so a cikin aljanna. Babu tsari, ba wani abu da ba za ku ci ba, komai naku ne. Amma sai Allah ce wala taqraba hadhihi shajarata. Ga wata itaciya nan, kada ku ci wannan itaciyar. To shine malamai suke ta magana, wasu ce kankana ce, wasu su ce alkama ce, haka dai kowa da irin abin da ya faɗa, amma dai Allah shi ya san ko menene. Sai ce idan kuka ci fatakuna min zalimina, za ku zama daga cikin masu saɓan Allah. Ina fata ana ganewa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. To tun lokacin da aka gaya masa haka, al'ada ta ɗan adam, duk lokacin da aka ce wannan abubuwan duka naka ne amma banda wannan, to sai ka ji ka fi son wannan ɗin. Da yawa za ka samu da za a baka kwanuka na abinci kamar guda 5, wannan a buɗe ma ka ga abin da yake ciki, ga nama ne mai kyau, wannan a buɗe ma ka ga abincin irin wanda kake so, wannan ma ka ga duka gansu masu kyau ne. Na biyar ɗin sai a bar shi a rufe, baka san ko meye ba, sai a ce ka zaɓa ɗaya. A zuciyarka sai ka ji ka fi son wancan rufaffen. Shi ɗan adam haka yake, saboda baka san ko meye ba, za ka ce kai wataƙila fa a cikin nan akwai wani dabge. To ɗan adam haka yake, da yawa duk abin da ba naka ba ya fi burge ka. Da yawa masu zuwa neman mata, masu zina, za ka samu da yawa waɗanda suke neman za ka ƙazamai ne ba su kai matansu ba. Wallahi wani mazinacin in kaga wanda yake nema a zina, in kaga matar shi, sai ka rasa me ya kai shi gurin wannan ƙazamar. Da amma sau ɗan adam shi abin da ba nashi ba mafi yawanci ya fi kwaɗayinsa. To da haka shi ma Annabi Adamu duka aka ce aljanna komai ka ci amma ban da wannan. Amma kawai sai suka ji wannan abin kuma kai, wannan fa abin da za a ɗanɗana shi. Kila fa akwai wani test. Sai kuma shaiɗan ya ga to ya samu wata dama. Tunda shi shaiɗan dama tun lokacin da ya ƙi yin sujada ga Annabi Adamu, Allah ya riga ya la'ance shi. Sannan kuma ya ce wa Allah la'ahtani kanna zuriyatahu illa qalila. Tunda Allah an ce shi, to shi kuma ba zai tafi shi kaɗai ba, sai ya halakar da zuriya Annabi Adamu, kaɗan zai bari. Allah sai inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittabaka min ragawi. Bayina na ƙwarai baka isa kai komai da su ba, sai dai wanda suka bi ka daga cikin wato wawaye ko kuma halakakku. Allah ka tsare mu daga cikin su. To tunda ya yi wannan alƙawarin, to ga wata dama ta samu. Da haka sai ya fara ziga Annabi Adamu, ai wannan bishiyar fa ya kamata a ce a jita, ai wannan bishiyar tana da kyau. An ce sai da ya shekara da shekaru yana ziga Annabi Adamu, Annabi Adamu ya ce ina Allah ya ce kada in ci sannan in ci, ai ba zai yiwu ba. To shine aka ce fadallahu ma bi gurur, ya ringa rudin su, ya ringa masa abubuwa. A wata ruwayar ta masu tafsiri suka ce da yayi yayi bai samu nasara ta Annabi Adamu ba, sai kuma wajen matarsa Hawwa'u.
Ya ci gaba da ziga ta, ai ya kamata wannan abin kaza, ai wannan abin kaza. A ƙarshe dai sai yake cewa ma na hakuma rabbukuma an hazihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina. Sai ya ce masa ai abin da yasa Ubangijinku ya hana ku cin wannan itaciyar, kuna cin ta cikin biyu za ku samu ɗaya, ko dai ku zama wasu mala'iku manya, kuna ganin mala'iku a san suna yawo suna shawagi a bayan ƙasa, kuma ga kuna ƙasa ba kwa tashi sama, ko kuma ku zama masu dawwama a wannan gidan na aljanna har abada ba za ku fita ba. Shi kuma ɗan adam in ya shiga cikin farin ciki baya so ya fita, in ya shiga cikin jin daɗi baya so ya fita, ko akwai mai so ya fita? Me yasa kake ganin masu shan roban demokradiyya sun fi kowa makalewa a mulki? Ka ga mutum akan mulki ya makalkale dan a kashe mutane shi ba komai ba ne a gurin shi, saboda me? Shi ya san me yake ji a wannan mulkin da yake kai. Al'ada ce ta ɗan adam. Sai ya ce to wannan shine yasa ya ringa ya musu, duk da haka suka ƙi yadda. To a ƙarshe wa qasamahuma, sai masa rantsuwa da Allah, ya ce inni lakuma laminan nasi, ya ce wallahi nasiha nake muku. Shi kuma Annabi Adamu da Hawwa'u tunda Allah ya halice su ba su taɓa tunanin akwai wanda zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Ba yanda za a yi mutum ya rantse da Allah kuma a ce abin nan ko ba haka ba ne. Na haka wannan rantsuwar da ya yi shi sai suka yadda. Fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma. Suna ci kawai sai duk tufafinsu da yake jikinsu sai ya ringa fita. Saboda aljanna gida ne wanda ba a yi wa Allah abin da ba shi ya ce a yi ba. Ina fata ana ganewa. Sai suka ringa ɗaukar ganye suna rufe gabansu da tsirecinsu. Don haka Annabi Adamu shine abin da ya faru tsakanin shi da shaidan, fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Don haka sai shaidan ya jawo aka fitar da su daga aljanna. A wata ruwa aka ce fa azalahuma, ai ainihin ya fitar da su daga aljanna, wato fa aka mimma kana fi, suka fita daga cikin abin da suke ciki na ni'ima da farin ciki da jin daɗin aljanna. Wa qulna habidu, Allah ce sai muka ce ku sauka zuwa ƙasa da ku da zuriyarku da kuka fara haifa. Ita ko ƙasa za ku ci gaba da noma ku ciyar da kanku, ba kamar aljanna ba, komai kake buƙata gashi nan. In kana son abu da ka raya a zuciyarka sai ka gan shi. Idan kana son kayan marmari, Allah sai qudufuha daniya, su kayan marmarinta a ƙasa ƙasa suke. Kana kwance sai mangwaro ya gangaro kusa da bakinka sai ka ɗauka ka ci ka ci ka ci sai ya koma. In ya ishe ka sai kankana ta zo, in ta ishe ka sai tufa ta zo, in ta ishe ka haka za ka yi ta ci, kuma babu kashi ba fitsari. Aka ce idan ka ci ka ci ka ci ka ƙoshi kawai sai ka gyatsa shi kenan, an gama. Ko kuma idan ka ci ka ci ka ci kawai sai ka gumi da ya fita shi kenan. Abin da zai baka sha'awa da aljanna shine a aljanna babu toilet, ba banɗaki. Yanzu ko a nan duniya dukkan gida idan aka ce babu banɗaki, yaya wannan gidan zai zaunu? Aljanna babu shi saboda babu buƙatar shi. Ina fata ana ganewa. Sannan da abin da ka ji an ce akwai shi a aljanna, to suna ne kawai suka haɗa, amma ba irin wanda ka sani ba ne. Idan ka ji an ce akwai ruwa a aljanna, ko da ke wasu malamai sun ce ruwa shine kaɗai irin ni'ima aljanna da Allah ya kawo duniya. Ruwa da na duniya da na aljanna da ɗaya ne, shi kaɗai ne, shi yasa ba a rayuwa in babu shi. Sai dai kawai ka siffanta ruwan da ka san ya fi kowanne daɗi, amma ban da ruwa duk abin da ka sani a aljanna to babu irinsa a nan duniya. In aka ce akwai mangwaro aljanna to ba irin nan ba ne. In aka ce akwai kankana aljanna ba irin ta nan bace. Aka ce akwai nama aljanna ko wala mai ɗaya min ma yashtahun, akwai naman tsuntsaye, to duka ba irin nan ba ne. To sun saba da wannan, sai Allah ce to ku sauko kuma ku dawo gidan wahala. Wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Sannan a cikin nan duniya da za ku zauna, to za ku ba'dukum li ba'din adu, sashin ku za su zama makiya ga sashi, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan. Wanda gashi na yanzu akan haka muke ko? Duk wanda ya samu dama ƙoƙari yake zalunci dan uwansa. Abin takaici da abin haushi, hatta imu imu talakawa, ba wai manyan ba, sai ga su ma suna zalunta mu, kuma a junan ba ma san juna, muna zalunta kawunan mu. Abin da yasa bana mamaki da zaluncin shugabanninmu, kuma ƙasar nan tamu, ko in ce ƙasashen mu gaba ɗaya ma, ba na tunanin gyaruwarsa a kusa, amma kuma Allah mai iko zai iya gyara sun a kusa, saboda waɗanda suka reni 'yan ƙasar ɓarayi ne.
Duk wanda ya san 'yan mulkin mallaka, Turawa da suka zo ƙasashen Afirka, ba abin da ya kawo su sai sata. Dama su ɓarayi ne, suna zuwa ne su samu arziki, su kashe mutane, su ɗiba. Ta haka suka ringa mulkin mallaka. Da suka gama satar su, sai suka kawo ilimi irin nasu, sai suka reni mutane da tunani irin nasu. Ta ya za a yi ɓarawo ya reni mutane kuma ka ringa tunanin wannan mutane ba za su zama ɓarayi 'yan uwansa ba? Ina fata ana ganewa. Sai aka gyara sai dai mu nema a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma la babu wata hanya da aka ɗauko ta wannan gyaran. Duk inda aka ɗauko za ka samu kawai wani dodorido ne, sai Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana gyara. To da haka Allah ce ba'dukum li ba'din adu, sashin ku za su zama makiya ga sashi, zaluntar sashi da sashi. Wala kun fil ardi mustaqarrun, sana'a ban ƙasa za ku zama kuna da gurin tabbatuwa, ku zauna, ku yi sana'a, ku yi noma, ku ci, ilahinin, zuwa wani lokaci da wato ainihin ajalin ku zai ƙare, kuma abin ne ku shikenan, kuma sai kuma waɗanda kuka bari su kuma su ci gaba da rayuwa. Daga nan sai Annabi Adam ya shiga damuwa, tunda ya yi abin da aka hana shi, an sako da shi duniya. To kaga kenan ya yi wani abu da kuma dole ya ringa tuba yana komawa zuwa ga Allah. Dan haka aka ce ya ci gaba da yin addu'a, ya ci gaba da roƙon gafara Allah, Allah ya yafe mashi akan wannan abu da shaiɗan ya zuga shi yayi. Kuma shaiɗan dama ya alƙawari, ya ce zai ci gaba da halakar da 'ya'yan shi. Sannan Allah yana gargaɗa mu, ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati. Ya ku 'yan adam, kada ku bari shaiɗan ya fitine ku, ya ruɗe ku kamar yadda ya fitar da iyayenku daga aljanna. Sannan ya faɗa shi kuma shaiɗan ya ce la ahtanikanna zuriyatahu illa qalila. Sannan ya ce summa la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirina. Ta hagu, ta dama, ta ko ina shi ce sai ya biyo wa ɗan adam. Za a same su kaɗan ne za su ringa gode wa Allah. To saka Annabi Adamu sai ringa tuba zuwa ga Allah. An ce Allah yana jin tuban shi da istighfarin shi, amma bai saurare shi ba. Sai da shekara da shekaru, sai wata ran sai Allah ya sa mishi ilhami, kamar da hadisai da yawa sun tabbatar. Sai ce Allah, ina roƙonka dan alfarmar Annabi Muhammadu ka yafe min wannan zunubin da na aikata. Sai Allah ce Adamu, ya aka yi kasan Muhammadu? Sai ce ya Allah, lokacin da ka halicce ni na duba cikin aljanna, sai na ga duk inda na duba sai ga ka haɗa sunansa da naka. Daga nan sai na gane babu wani wanda za ka haɗa sunan shi da naka sai mafi wato girman halitta a gare ka. Sai ce gaskiya ne Adamu, laula Muhammadu ma khalaqatuka, ba dan Muhammadu ba, ba zan ma kai halicce ka ba. Da haka na yafe maka alfarma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka shi yasa duk abin da ya gagare ka kake nema a gurin Allah, idan kana son Allah ya maka wannan abin, ka kama kafa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin kalmomin da ya yi amfani da su kuma bayan yin tawassuli da manzon Allah, Allah sai fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, sune wa'annan kalmomi. Da gaske kuma akwai rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duka daga cikin istighfari da tuban da ya ringa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da gaske kamar yadda hadisi ya tabbatar akwai la ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duka wannan yana daga cikin istighfarin da Annabi Adam ya ringa yana fadanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma yana kamun kafa da manzon Allah. Allah ya ce mun yafe maka. Allah ce fataba alaihi, Allah karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim. Domin Allah dama at-tawwab ne, mai yawan karɓar tuba ne a bisa bayinsa wanda suka yi sabo, ar-rahimu, sannan mai jin kansu ne da shigar da su aljanna idan sun koma zuwa gare shi. Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qulna habitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce sai maka ce kulna maka ce ibidu minha jami'a, ku sauka daga aljanna gaba ɗayanku. Allah ya maimaita wannan ne dama a baya ya faɗa. Fa imma yatiyannakum minni hudan, malam mai tafsir ya ce in sharɗiya ce, fa in yatiyannakum ma ɗin nan za'ida ce kawai. In yatiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku daga gare ni, ma'ana na aiko manzanni da littattafai, tunda yanzu kun dawo duniya, to yanzu kuma dole ne za mu sa ku ayyuka na ibada na bauta da za ku yi domin ku dawo wannan gidan da kuka bari. Ina fata ana ganewa. Tunda an baro aljanna, Annabi Adamu ya san aljanna, ya san daɗin aljanna, haka kullum yana mararinta, yana tunanin ya zai ya koma cikinta. Sai Allah ya ce to shikenan, idan kuna so ku koma cikinta, zan aiko da manzanni, zan gaya muku ga abin da nake so ku dinga yi na ibada da tsoron Allah da tsare dokokin Allah. In ma ya ce yanna kun minni hudan faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyar da na aiko da shi, yayi imani, yayi aiki da abin da na ce, to fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba a lahira, za su shiga aljanna. Allah ka samu a cikin su. Da haka wannan shine jarrabawar da Allah ya yi wa ‘ya'yan Adamu gaba ɗayan mu. Idan muka mai da hankali, muka yi abin da Allah ya ce mu yi, muka bi manzannin da Allah ya aiko mana, to wannan gida dama nan ne asalinmu, za mu koma. Wanda kuma ya saba wa Allah, ya ƙi bin umarnin Allah, ya ƙi bin umarnin manzannin da Allah ya aiko, to wannan gidan da ya bar kuma har abada haihata haihata. Ita ko duniya idan ka batta ka je lahira, to daga duniya, daga aljanna sai wuta. Duk wanda ba gan shi a aljanna ba yana wuta, duk wanda ba gan shi a wuta ba yana ina? Ina aljanna. To shi yasa ake son a nan duniya kai iya ƙoƙarin ka, duk abin da zaka da zai kusanta ka zuwa ga aljanna kai ƙoƙari kai. Sannan kada ka rena aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Da yawa dan adam yana rena wani abin da yake, kuma wannan abin sai shiga da shi aljanna. Annabi ya faɗa hadisi yana cewa ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati min shajaratin qata'aha ala zahri tariq. Annabi ya ce na ga wani mutum yana jujjuyawa a aljanna saboda itaciya da ya sare ta akan hanya kada cutar da mutane. Kana tafiya kaga dutse ko itaciya ko wani abu da zai cutar da mutane, kawai ka ɗauke shi akan wannan sai Allah shigar da kai aljanna. Kai sallama kai wa wani mutum, wani ka ciyar da shi, wani ka sa shi farin ciki kawai. Shi yasa ake son kullum ya zama kana ƙoƙarin tattalin abin da zai sada ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Ghazali ya kawo kisa ta wani bawan Allah, babban waliyin Allah, malami, mutumin kirki, mai wa'azi, ya wadata littattafai, ya shirya da mutane, yayi kaza, yayi kaza. Sannan sai ya rasu. Bayan ya rasu an daɗe, sai wani abokin shi ya gan shi aljanna. Sai ce wani, na gan ka aljanna cikin nima, me ya kai ka aljanna? Na ga dama kai mutumin kirki ne, ka yi aiki, ka yi sadaka, ka yi wa'azi, ka faɗakar, ka yi kaza. Sai ce wallahi Allah ya shigar da ni aljanna, duk wannan ayyukan da ne gaba ɗaya Allah bai kalle su ba. Abin da Allah ya kalla shine wata ran ina rubutu, na dangwalo tawada ina rubutawa, kawai sai wani ƙuda ya sauka akan wannan tawadar. Ni kuma ganin ya sauka akan tawadar yana shan tawadar, sai na tsaya, sai da ya sha ya ƙoshi, na ci gaba da rubutuna. Wannan kuɗin da na shayar da shi na wannan lokacin, wannan aikin nawa shi kaɗai Allah ya karɓa ya sa na aljanna. Shayar da me ƙuda, sai mu auna mu ga ya kuma in ka shayar da ɗan adam ko ka ciyar da wani. Manzo Allah sallama ya ba mu labarin karuwa ta taho daga karuwancinta, a hanya ta ji ƙishirwa, ta samu wata rijiya, sai ta sa ɗan kwalinta a cikin rijiyar, in ta ɗebo ruwan sai ta matse a cikin takalminta sai ta sha. Ta gama sha ta ƙoshi, sai ga wani kare ya zo yana lallaga, ta ga alamun shi ma ƙishirwa yake ji, take cewa wannan abin da ya same ni shi ma shi ya same shi. Na haka ta tsoma wannan zanin na ɗan kwalin nata a cikin rijiya, ta matse ruwan a cikin takalminta, ta ba karen nan ya sha. Dalilin wannan annabi ya ce Allah ya gafarta mata duk abin da ta yi, ta zama ya aljanna. To idan muna duba irin wa'annan za mu ga aikin alkhairi kada mu rena shi. Ko yaya, shi yasa annabi sallama ya ce ittaqillaha walau bi shaqqi tamra.
Ko da da tsagen dabino ka ji tsoron Allah kai sadaka da shi. Kaman ka ce ka shigo state ɗin wutan ne gaba ɗaya. Don ka shigo state ɗin kuma kaga akwai local government ko? Akwai Huddama, akwai Lazza, akwai Sakara, to kowa da irin local government da za a kai shi. Wannan local government na 'yan luwaɗi ne, wannan local government na mazinata ne, wannan local government na masu cin riba ne, wannan local government na gashi nan dai kala kala kowanne. Saboda haka idan mutum ya je lahira, ita ta bambanta da duniya. Yanzu a nan duniya zaka kowa ƙoƙari yake samu filotin da zai gina ya samu gida. Ko gari ka je bakunta, in kana da kuɗi so kake ka je ka samu hotel ko da za ka kama ka samu lodging. To ita a can ka ji baka da matsalar masauki, a masauki available yake kyauta. Sai dai kawai mu fatan Allah ya sa mu je masauki na aljanna. Domin in mutum ka ba gan shi a can ba to yana nan. Allah ya tsare mu. Shine Allah ya ce lallai waɗanda suka kafirce wa Allah da manzon Allah, to wayannan ƴan wuta ne kuma za su dawoma a cikinta. Sai Allah ya ce mi?
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah sai ya juyo yake magana da bani Isra'ila, su ne ‘ya'yan annabi Yaqubu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Isra'ilu, abin da ake nufi da Isra'ilu a yare irin nasu na Ibrananci shine Abdullahi, bawan Allah. Idan aka ce ya bani Isra'ilu, ya ku ‘ya'yan Abdullahi, mana ‘ya'yan Yaqubu kenan. Kamar yadda aka sani, annabi Yaqubu yana da ‘ya'ya ko guda 12, kamar yadda Allah ya ba mu labarin sa cikin Alƙur'ani. Wanda annabi Yusuf ya mafarki, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Yana da ‘ya'ya, ce na ga taurari guda 11. Kaga shine cikon 12n kenan. To wannan zuriya ta annabi Yaqub su ake kira bani Isra'ila. Allah sai uzkuru ni'imati allati an'amta alaikum, ku tuna irin ni'imomi da na yi a gare ku. Saboda bani Isra'ila Yahudawa sun wahalar da manzon Allah matuƙa da gaske a Madina. Su ringa haɗa kai suna munafantar addinin Allah. Sannan hatta yaƙin Ahzab ai haɗin baki ne da mushrikan Maka da Bani Gaɗafan da Yahudawan Madina suka taho domin a haɗu, wato a ragargaje lamarin annabi gaba ɗaya. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ku ‘ya'yan Isra'ila uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Ku tuna ni'imar da na yi a gare ku, ai ma'ana a bisa iyayenku. Daga cikin ni'imomi Allah ya tserar da wato Yahudawa daga sharrin Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya ringa azabtar da su, ya qatluna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, ya ringa kashe 'ya'yansu maza yana barin mata. Ya ringa azabtar da su azaba iri iri, ya mai da su bayi. Allah ya aiko annabi Musa, annabi Musa Allah ya ba shi dama ya cece su, ya tsamo su daga sharrin Fir'auna. Allah ya halakar da Fir'auna a lokacin da wato ruwa ya kasu gida biyu. Fir'auna da jama'arsa suka shiga, sai da suka zo tsakiya, annabi Musa lokacin ya fita, Allah ya haɗe ruwan gaba ɗaya ya halakar da su. Daga cikin neman da Allah bani Isra'ila, Allah ya musu inuwa da girgije, inuwa ta lulluɓe su, ba sa jin rana da zafinta. To Allah ce duk wannan ni'imomi da ne muku ku tuna, saboda da yawa suna kokwantan annabi Muhammadu ba annabin Allah ba ne. To dan Allah ya kawo musu irin wannan, za su gane cewa wannan labarin ba wanda ya sani sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Sai Allah ce dan haka wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na allazi ahatu ilaykum min al-imani bi Muhammadin, wanda muka yi muku alƙawarin sa na imani da manzon Allah. Domin lokacin da annabawa suka zo, kowane annabi in ya zo yana gaya wa al'ummarsa cewa lallai akwai annabin ƙarshen zamani, idan ya zo ni ma zan yi ritaya ba annabta, shi za ku bi. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa tansurunna.
Qala aqartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu ana makum minash shahidin. Na ka ce ku tuna da wannan alƙawari, ku cika wannan alƙawarin na yin imani da manzon Allah. Ufu bi ahadikum, ni kuma zan cika muku alƙawarin da na yi muku na karɓar tubanku da kuma shiga aljanna idan kun mutu. Wayya ya farhabuni, ni kaɗai ya kamata ku ji tsoro na ba ku ji tsoron kowa ba. Allah ke ga bani Isra'ila. To bani Isra'ila za mu ji yadda Allah tabaraka ta'ala ga faɗi irin halayyarsu. So bani Isra'ila za ka daɗe baka samu hatsabibai mugwaye, wato munafukan mutane, kowane irin siffa ka siffanta musu bani Isra'ila sun ɗauka, Yahudawa ba, saboda sun wahal da manzon Allah, kuma har yanzu su suke wahalar da al'ummar manzon Allah. Saboda haka za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu da muke yi albarkacin sayyidina Rasulullahi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أنا cika mana addu'a. Suna cika.